Kallon mu ga jaruman mu ta cikin fim ɗin.
Ma'aikaciya.
A cikin fim ɗin nan na Ma'aikaciya, wanne role kika taka?
Gaskiya na yi role mai kyau, na taka rawa ta daidai gwargwado, amma kuma abin da nake yi ba shi da kyau.
Wace ce ma'aikaciyar?
Ni ce ma'aikaciya.
To wani abu kika dinga yi mara kyau a cikin wannan fim ɗin Ma'aikaciya?
To na zo ina aiki a asibiti, ina kuma bin likitoci maza, kuma ina matar aure, kuma shi mijina a gida bana ba shi haƙƙinsa, bana ba shi kulawa yanda ya kamata.
To wanne scene aka yi a cikin wannan fim ɗin Ma'aikaciya fim ɗin ya burge ki?
To gaskiya fim ɗin da ya burge ni shine wanda muka zo, abin da ya fi burge ni ma a cikin fim ɗin kawai dai irin dai sa'insa da ni da Nurse Dije da muke yi a cikin wannan shirin fim ɗin. Maryam Muhammad Jaruma, wacce aka fi sani. Fim ɗina shine na farko wanda na taka rawa ta sosai shine Ma'aikaciya. Nan ba da jimawa ba wannan fim mai suna Ma'aikaciya zai fito muku insha Allahu. To gaskiya fim ɗin nan yayi kyau sosai, ku neme shi ku kalle su, kuma da jaruman ciki irin su Ahmad, su waye da sunansu, sun taka rawa sosai a cikin wannan shiri mai suna Ma'aikaciya, saboda duk wanda ya kalli wannan shirin zai san gaskiya an tsaya an kula an yi aiki yanda ya kamata, musamman ma ma'aikatan cikin wannan shirin mai suna Ma'aikaciya.
To yanzu a industry fina-finan da kika za su kai kimanin guda nawa?
Kai, gaskiya fina-finan da na yi a industry za sun fi 10 ma, ba ma zan ƙirge su ba, banda waƙoƙi da na yi da abubuwa da na yi za sun fi ma guda 20.
To ya kike da masoyan ki kun haɗu da su a hanya? A'a, kina ba su kula? Kallon mu ga jaruman mu ta cikin fim ɗin.
Ma'aikaciya.
A cikin fim ɗin nan na Ma'aikaciya, wanne role kika taka?
Gaskiya na yi role mai kyau, na taka rawa ta daidai gwargwado, amma kuma abin da nake yi ba shi da kyau.
Wace ce ma'aikaciyar?
Ni ce ma'aikaciya.
To wani abu kika dinga yi mara kyau a cikin wannan fim ɗin Ma'aikaciya?
To na zo ina aiki a asibiti, ina kuma bin likitoci maza, kuma ina matar aure, kuma shi mijina a gida bana ba shi haƙƙinsa, bana ba shi kulawa yanda ya kamata.
To wanne scene aka yi a cikin wannan fim ɗin Ma'aikaciya fim ɗin ya burge ki?
To gaskiya fim ɗin da ya burge ni shine wanda muka zo, abin da ya fi burge ni ma a cikin fim ɗin kawai dai irin dai sa'insa da ni da Nurse Dije da muke yi a cikin wannan shirin fim ɗin. Maryam Muhammad Jaruma, wacce aka fi sani. Fim ɗina shine na farko wanda na taka rawa ta sosai shine Ma'aikaciya. Nan ba da jimawa ba wannan fim mai suna Ma'aikaciya zai fito muku insha Allahu. To gaskiya fim ɗin nan yayi kyau sosai, ku neme shi ku kalle su, kuma da jaruman ciki irin su Ahmad, su waye da sunansu, sun taka rawa sosai a cikin wannan shiri mai suna Ma'aikaciya, saboda duk wanda ya kalli wannan shirin zai san gaskiya an tsaya an kula an yi aiki yanda ya kamata, musamman ma ma'aikatan cikin wannan shirin mai suna Ma'aikaciya.
To yanzu a industry fina-finan da kika za su kai kimanin guda nawa?
Kai, gaskiya fina-finan da na yi a industry za sun fi 10 ma, ba ma zan ƙirge su ba, banda waƙoƙi da na yi da abubuwa da na yi za sun fi ma guda 20.
To ya kike da masoyan ki kun haɗu da su a hanya? A'a, kina ba su kula? Kallon mu ga jaruman mu ta cikin fim ɗin.
Ma'aikaciya.
A cikin fim ɗin nan na Ma'aikaciya, wanne role kika taka?
Gaskiya na yi role mai kyau, na taka rawa ta daidai gwargwado, amma kuma abin da nake yi ba shi da kyau.
Wace ce ma'aikaciyar?
Ni ce ma'aikaciya.
To wani abu kika dinga yi mara kyau a cikin wannan fim ɗin Ma'aikaciya?
To na zo ina aiki a asibiti, ina kuma bin likitoci maza, kuma ina matar aure, kuma shi mijina a gida bana ba shi haƙƙinsa, bana ba shi kulawa yanda ya kamata.
To wanne scene aka yi a cikin wannan fim ɗin Ma'aikaciya fim ɗin ya burge ki?
To gaskiya fim ɗin da ya burge ni shine wanda muka zo, abin da ya fi burge ni ma a cikin fim ɗin kawai dai irin dai sa'insa da ni da Nurse Dije da muke yi a cikin wannan shirin fim ɗin. Maryam Muhammad Jaruma, wacce aka fi sani. Fim ɗina shine na farko wanda na taka rawa ta sosai shine Ma'aikaciya. Nan ba da jimawa ba wannan fim mai suna Ma'aikaciya zai fito muku insha Allahu. To gaskiya fim ɗin nan yayi kyau sosai, ku neme shi ku kalle su, kuma da jaruman ciki irin su Ahmad, su waye da sunansu, sun taka rawa sosai a cikin wannan shiri mai suna Ma'aikaciya, saboda duk wanda ya kalli wannan shirin zai san gaskiya an tsaya an kula an yi aiki yanda ya kamata, musamman ma ma'aikatan cikin wannan shirin mai suna Ma'aikaciya.
To yanzu a industry fina-finan da kika za su kai kimanin guda nawa?
Kai, Gaskiya fina-finan da na yi a industry za sun fi 10 ma, ba ma zan ƙirge su ba, banda waƙoƙi da na yi da abubuwa da na yi, za sun fi ma guda 20.
To ya kike da masoyan ki kun haɗu da su a hanya? A'a, kina ba su kula?
Aure ya ɗauru, yeah, alhamdulillah. Ki bashi naki, shi ma ya baki nashi ya ɗau. Ku bai wa juna, kun ga a tashi babu bashi ya ɗau. Auren masoya yau muka tare dan miye ya ɗau. A ɗaura aure ango amarya babu fashi ya ɗau. Da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma. Cimma cimma, da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma. A cimma cimma, soyayya da igare ta gaman jini ke sa ai aure. Idanuwa sun gaure, zuciya ta buɗe kyaure. Kin bashiya baki ba ce kuce magana ta kare. Dangi biyu sun tattauna da juna, zance ya kare. A ɓangaren soyayya kun yi suna. Aure ya ɗau. An kai kuɗin aure aka sanya rana. Aure ya ɗau. Gashi ta zo.